Baba.
Lafiya lau, na gajiya. San alhamdulillah.
Shekara nan tun?
Ina nan tun ɗazu. Sannu sannu.
Ina yini, malam?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Madalla.
Ya ku ji ba kun ji ma.
Alhamdulillah.
So Allah yi jagora.
Amin ya Allah.
Allah ya shige gaba.
Amin sun.
Malam.
Na?
Ina daktar ne har yanzu kuma?
Likitan nan muna tare da shi, aka yi mara wani kira na gaggawa sai ya tashi ya fita. Eh, muna tare da shi a zaune. To kin san al'amuran aikin nasu, da sauri ma ya fita tun ɗazu. Ya kai wajen awa guda yanzu dai tukun bai dawo ba.
Malam, an kira shi kuwa?
In to ɗazu dai na kira har sau biyu kuma bai ɗaga ba, saboda ko sha'anin aikinsu na likita kin ga ko ba sa ɗagawa, amma dai har sau biyu.
Bari in gwada kiransa in ji. Malam, har yau dai kaga bai ɗaga ba.
Bai ɗaga ba ko? Haka ne. Har sau biyu ni ma ɗazun ina ta kira, to mutum bai ɗaga ba, bayan da za a yi.
Mu ga lambar tasa.
Welcome, sir.
Wani information ka samu a kansa?
Abin da ya faru. Sanu, ya aka yi? Doctor! Doctor!
Na san wa ya sa a kashe.
Waye?
Na sani, mai gidana ne.
Waye mai gidanka? Mai gidanka, waye mai gidanka? Faɗa mun, faɗa mun.
Mai gida.
Waye mai gidanka?
Doctor, wannan maganar ina so ta zama sirri. Ina son wannan magana ta zama sirri. Kuma ina so a ci gaba da ba. Sannan haka ina so a ci gaba da ba wa gawar kulawa kamar ta mai lafiya. Sannan na sani akwai alluran da za a iya mishi ba tare da gawar ta sauya daga normal yadda take ba. Saboda abin da na sani ne, duk wanda ya yi yunƙurin kashe shi zai biyo baya domin ƙarasa shi.
Yes, sir.
Okay, to ba problem. But now I have an important issue. Bai daga ba.
Wulaƙanci kenan. Ka biya kuɗinka kenan ma. Ina baka biya ba kuma?
Ai wannan likita iya bakin ƙoƙarinsa, shi fa yake taimake mu fa a wajen 'yan sandan nan har wannan yaro ya fito.
To shi kenan, malam.
Yawwa.
Yawwa. Ga shi, malam.
To alhajin ne? To, salamu alaikum. Alhaji, lafiya, lafiya ƙalau. A ba komai, ba komai, alhamdulillah. Wannan yaro ai ɗana ne, Alhaji. Eh, ai ɗana ne. Kuma ita hakkin maƙotaka, ai duk wannan ai ƙaramin aiki ne da hakkin maƙotaka yake a kaina. Eh, ba komai wallahi, ba komai. Yawa, to madalla, to gashi hajiya. To alhamdulillah. Wannan kwa iya tafiya ma. Eh, ba matsala. Ku je, ni ina nan insha Allah.
Har zai zo shi.
To shi kenan malam. Shi kenan.
To mun gode. Madalla, madalla. A gaida Alhaji.
To Allah
A gaida Alhaji. Madalla.
Ina doctor nan yayi?
Yayi nan.
Ina so ka sa ido. Duk abin da zai ka tabbata akan gidanka yake yi. Is that clear?
Yes, sir.
Amin alaikum assalam.
Baba, barka da Hakuri fa.
Ya wasu. A ba komai, ba to ba komai yalla bai.
Yawwa.
Sannu.
Wallahi wani dan sanda ne na da shi ya bata min lokaci.
Allah sarki.
Saboda patient ɗinsa guda ɗaya. Kuma ni ai na mutane da yawa ne, in mutum 1000 ne ina da ikon duba su yau. Saboda patient ɗinsa guda ɗaya duk ya rikita ni. Haba da Allah. Ka yi haƙuri don Allah baba, ka yi haƙuri. Wallahi aikin ne sai hankali. Yau wato mun yi waya da shi likitan da zai zo ya duba mara lafiyar.
To.
Ba ma ita kaɗai ba ce, akwai wata, su biyu ne zai duba.
To.
Kuma insha Allah yana nan zuwa, na san shi da alƙawari zai zo insha Allah.
To.
Yawwa, sai mu ɗan yi haƙuri mu jira shi. Yawwa, a yi haƙuri baba da Allah.
A ba komai wallahi.
Hello, sir.
Hello, ASP, ya aka yi?
I have take over already, sir.
Ok, ya yi kyau, kana asibitin ma kenan.
Yes, sir.
To yanzu ya ake ciki?
Ina so a yi press release ne a gaya wa duniya cewa wannan kidnapping yana samun sauƙi, yana murmurewa daga halin da yake ciki.
To me hikimin yin haka, ASP?
Yin hakan shine zai sa wanda ya aikata wannan abun, ko da a cikin me yake, ya dawo don karasa aikin da ya fara.
Ok. To wannan yayi, ba damuwa, ba matsala. Amma fa ka sa ido sosai. This is the priority. Ka gane ko? That is very good. Well done job. SP, thank you. I'm proud of you.
Yes, sir.
A yawwa, to ka gan shi ma gashi ya kira wallahi.
Allah sarki.
Hello? Wa alaikum salam. Ya yawwa, yawwa, to ka zo ko? To jira ni da Allah, ina zuwa, sai yanzu mu taho yanzu. Ina zuwa baba, bari in taho da shi.
To madalla, haka ai alhamdulillah. Haƙurci mawadaci.
Hello, sir. Ya fito daga ofis ɗinsa ya sauka ƙasa. Okay, sir. Okay, sir.
Ina yi?
Ya yi ƙasa, ranka ya daɗe.
Yanzu nan shi kadai?
Shi kaɗai ne.
Amin, alaikum salam. Yawwa, sannun ku. A'a, ba komi, ba komi. Sannun ku da dawowa, sannu sannu. Sannu sannu.
Bismillahir. To baba.
To.
Wannan shine likitan da zai duba mara lafiyarka.
To alhamdulillah. Sannu fa. Sannu, an lafiya? A jiki alhamdulillah. Amin ya Allah. To Allah ya daban zatinsa. Madalla.
Ubanta.
Me yasa kuke ƙoƙarin rufe littafi don kun karanta shafin da ya muku daɗi ba tare da kun je shafin ƙarshe ba? Wai wa na wakilta ya jana'izar gawan nan ne?
Ni ne.
To waye ya shimfiɗa tabarmar zaman makokin?
Ni ne.
To me yasa bayan jana'izar ta tabbata tare da ka bi ta ka tabbatar an saka ta a rami ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To gawar ta tashi. Sai ke maza maza ka je ka daɗe tabarmar zaman makokinka don guguwar da ta taso wallahi ta kanka za ta fara. Domin soyayyar da take tsakaninta da su ba yadda za a yi suna ji suna kallo su barta ta koma. Kai!
It's okay. It's okay. Inspector Ubale.
Yes, sir.
Wani team ne suke stand by yanzu?
Team B.
A haɗa su, su za je su yi wannan operation ɗin yanzu yanzu nan.
Okay, sir.
Ita kuma? Dido, keep one eye on her.
Fido Dido.
Sir!
Yi mun magana da Team B.
Consider it done, sir!
Sir. Morning.
Morning, sir.
Morning.
Ku nemi Hanza. Za ku fita tare da wannan yarinya yanzu. Za ku tafi na yi.
Okay, sir.
Yanzu yanzu.
Okay, sir.
You can go.
Karen ɗan sanda irinka ƙwara ɗaya bai isa ya tafi da ni ba. Ɗan sanda na gagara.
Babu gagararre sai bararre. Zaki baya haushi.
In ka ji haushi, to kare ne irinka. Zaki baya haushi.
Ya sai da muka kashe tsaya makarantar shi kawai, ya ki tsaya, ya shiga gonanmu ne.
Dole yau sai ka mutu, kuma babu yadda za a yi datti ya kauda abin da yake da tsarki. Dole! In dai ina raye, ba za ku taɓa tasiri a doron duniyan nan ba. Ka taɓa kisa? Ka taɓa kisa ce ma?
Taɓa kisa ba. Amma dai na yi sara, ban san adadin ta ba. Na sara gara, na sa to muka ba adadi.
Ka taɓa kisa?
Na taɓa kisa.
Ka taɓa kisa? Ka taɓa kisa ne ce ma?
Wai ne kisa? Wai shi ne ma ruwan shanmu kuma shi ne tuwon cinmu. Ga maganar kisa?
Ka taɓa yin kisa?
Ƙwarai kuwa. Na taɓa murɗe ma wani wuya.
Ya rasu.
Ya rasu?
Okay, address ɗin mutumin kenan?
Eh.
That's very good. Okay, detail ne wa kenan?
Eh, sir, akwai mutum tara da ba a fitar da detail ɗinsu ba.
So please, ai ƙoƙari a samar da su. In gane ko? Eh.
Hello, sir. Suspect ɗin nan ya rasu fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu?
Yes, sir.
Serious?
Yes, sir, yanzu yanzu likita yake tabbatar min da haka.
Okay. Ku nawa ne a wajen?
Daga ni sai likita da nurse, sir.
Ku kulle ƙofar, kar ku bar kowa ya shiga. Zan san abin da zan yi a kai.
Okay, sir.
SP, kina iya tafiya.
Okay, sir.
In na tashin akwai wani abu da nake buƙata, zan neme ki.
Okay, sir.
Sannu ko?
Yawa, barka da zuwa.
Yawa, da Allah nawa ne ƙaramin ɗaki a nan wurin ku?
Eh, ƙaramin ɗakin mu ya fara daga 16,000.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Yawa, sannu.
Barka da yayi labe. Aka ce ina so in baka waya.
To, wane ne?
Hello?
Gani nan a wurin.
Ok, to bani shi. Kana ji na? Yawa, abin da nake so, ka ba ta ɗaki. Amma dala ka nuna mata ina cikin hotel ɗin nan.
To shi kenan, ranka dai.
Alright, kan ma ka kawo ta ɓangaren da nake.
Ba da ba.
Ok, ba matsala.
Ok, gashi.
Kai, me yasa za ka ba da ɗaki haka kurin ba bisa ƙa'ida ba?
Eh, ai da yake wannan ya cire watan customer mu ne, shi ya saka.
To ko da kwastoman ku ne, haka ya kamata ka ɗauki makullin ɗaki ka bayar? Ka san cewa ka karya doka?
Ba haka ba ne ko kaɗan. Yana cikin hotel ne, baya so ya san ta san cewa yana ciki ne. Shine dalilin da ya sa ya haka. Ya ce min idan ya gangaro zai zo ya cike mata information ɗinta.
Ok. Yana nan ma kenan.
Eh, yana nan.
Gaskiya ne. Saboda ba shi da gaskiya. Shi mai laifi ne, shi yasa ake ɓoye kansa. A wani ɗaki yake?
A'a, wannan ya saba ƙa'idar aikinmu.
Look, young man, I'm a police officer. Gaya mun.
202 ne.
Room 202. Very good.
Officers.
Tima! Tima!
Hello, sir. Na ce police ne suka shigo bincike cikin hotel ɗinmu. Ok, sir. To shi kenan.
Waye?
Zai ce.
Okay.
Ari.
Yayi, shigo to.
Don't move. You are under arrest.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na gari Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji.
Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak, mai takama da ayoyin Allah, zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi, ku masa bayani. Nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Ko san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu, ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Ali. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadan Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Ali muna maraba da ku. To sai kun zo.